Da alamu zaben 2027 za a yi ta ta ƙare. Wannan ne bidiyon da ya ɗau hankalin mutane a social media daga jiya zuwa yau, wanda a cikin sa Hauwa Mangal ta bayyana shirye-shiryen fitowa takarar shugabancin Najeriya nan da 2027. A cewar ta, idan ta samu goyon baya da nasara, dole ta mulkin adalci da tsoron Allah a Najeriya.
Kamar ni yanzu ka gani nan, zan fito takarar shugaban kasa. Kwana-kwanan nan, ka jira ka gani.
Kin ce zaki fito takarar shugaban kasa. Shin kina ganin zaki iya gyara wannan matsalolin idan kika yi nasara?
Ka rubuta ka ajiye. 2027. In ba 2027 ba, 2031 zan yi mulki. Mulki kuma na adalci da tsoron Allah. Next kasan nan zai canza. Next Nigeria zai canza.
Matashiyar mai shekara 24 daga Kaduna ta bayyana hakan ne a hirarta da Dokin Karfe TV. Hauwa Manga, ko in ce Mitadol, ta shahara ne as a fashion influencer kuma matashiyar 'yan kasuwar da mata ke koyi da ita. Ta yi aiki da model companies da dama bayan kammala karatunta na mass communication a National Open University. Yawancin mabiyanta mata ne da ke koyi da lifestyle ɗinta na ado da yadda take karfafawa mata gwiwa through influencing. What a man can do, a woman can do better. Duk da ba ita ta fara faɗa ba, amma maimaitawa da ta yi a wannan hira ta ja cece kuce da dama a cikin al'umma. Wasu dai na ganin ta ambata za ta fito takarar ne to just call attention of people, ko kuma ma da wasa take. Suka ce siyasan nan fa ba ta 'yan kwalisa ba ce, ba iya shafa hoda da jan baki ba ne. Manyan mutane masu experience ma ya suka kare a cikin siyasar Najeriya. Yayin da wasu ke ganin as a citizen tana da ikon shiga siyasa ta kane kane a lokacin da take so. She is a human being and only God knows what she can do. Idan mutum na da kudirin abu, ba a cewa ba zai iya ba, domin duniya ta sha koyar da darasi irin wannan. Suka ce ba abun mamaki ba ne ganin mata a siyasar Najeriya, duba da yadda duniya take canzawa kullum. Ta ɓangare na, sai dai in ce, menene ra'ayinku game da wannan lamari da yake faruwa? Mu haɗa comment section, jama'a, ya ta istighfari.